Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Majalisar Wakilai ta ƙasa ta yi fatali da lambar girma ta CFR da gwamnatin shugaba Tinubu ta baiwa shugabanta. Har ma ta ce in dai ba za a bashi GCON kamar yadda aka baiwa takwarorinsa na majalisar dattawa ba a kai kasuwa. A shirye-shiryen da majalisar dattawa ke yi na yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya kwaskwarima, Alhaji Atiku Abubakar ya shawarci majalisar da su yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun sanya dokar da za ta dawo da mulkin Najeriya falle ɗaya. Shahararren ɗan fashin dajin nan da gwamnati take nema ruwa a jallo ya yi kirarin cewa duk da baya tsoron mutuwa ko kaɗan, akwai buƙatar a zauna a teburin sulhu don ganin an dawo da zaman lafiya a jihar Zamfara. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. A daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke fatan ganin 'yan majalisar ƙasar sun fi mai da hankali wajen samar da ƙudure-ƙuduren da za su kawo musu sauƙi a halin da suke ciki a yanzu. A hannu guda kuma ana ganin kamar wakilan sun fi mai da hankali akan abin da ya shafe su kai tsaye. Wannan zargi dai ba zai rasa nasaba da yadda aka hango 'yan majalisun na mursa gashin baki ba wajen yin fatali da lambar girma ta CFR da gwamnatin shugaba Tinubu ta baiwa shugaban majalisar Honorable Tajuddin Abbas. Ana ganin ya kamata tun a baya a ce ana jiyo muryoyin 'yan majalisar a can sama wajen kin amincewa da duk wani tsarin jefa talakawa cikin wahala da fadar shugaban ƙasa za ta aike musu da shi don neman salewarsu. Duk da cewa ba laifi ba ne su yi yaƙi wajen ƙwato duk abin da ya kasance haƙƙinsu ne, amma babban abin da ya fi kamata su mai da hankali a kai shine isar da wakilcin da talakawa suka yi musu, tare da tsayawa tsayin daka a danganin sun kare al'umma daga fadawa cikin mawuyacin hali. Honorable Kabir Alhassan Rurum ɗaya ne daga cikin 'yan majalisar tarayya ya bayyana cewa wancan zargi ba gaskiya ba ne, domin kuwa suna yin iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun kare muradan talakawan da suke wakilta.
In kana bibiyar abubuwan da suke tafiya a zauren majalisar tarayya da kuma mu ɗaiɗaiku abin da muke gabatarwa a matsayin mu na wakilan al'umma, za ka tabbatar da cewa yawanci abubuwan da ke damun al'ummar mu su ne a gabanmu, kuma mukan tashi mu faɗa kuma mukan tashi mu aiwatar wajen samo abubuwa waɗanda za su ɗan rage raɗaɗin rayuwa da ake fama da shi, wadda kuma Allah ya sani, al'umma sun sani, kuma jama'ar da muke wakilta daidai gwargwado sun san irin ƙoƙari da muke wajen nemo musu abubuwa na kawo ci gaban rayuwa. Kuma alhamdulillah muna iya bakin ƙoƙarinmu. Ita kanta majalisar tarayya kan duk wani nau'in abubuwan damuwa da ya damu al'umma, yan majalisa mukan haɗu a miƙe a gabatar da ƙuduri kuma a gabatar da dokoki ma wadda zai nuna cewa ya kamata lallai gwamnati ta miƙe tsaye a tabbatar da cewa an sauƙaƙa ma talaka a wannan ƙasa. Kwana-kwanan nan akan abin da ya shafi abubuwan man fetur, kaga irin ƙuduri da muka gabatar da kuma irin matsaya da majalisar tarayya ta ɗauka akan cewa lallai ba mu yadda ba, ko muna ganin yana da kyau a samu hanyoyin da za a bi a tabbatar da cewa al'amuran nan ana samun sauƙin su a kan kowane mataki. A da abinci da take damun al'umma, mun gabatar da su ma ƙudure-ƙudure akan waɗannan al'amura, sannan kuma an yi tsari wadda daidai gwargwado an zo kowa yana ɗan tallafa al'umma, musamman irin kayayyakin abinci da gwamnatin tarayya da kuma na jihohi su ma suke ɗan bayawa, da kuma mu ɗaiɗaikun wakilai, wadda kowa da yana ƙoƙarin sa ga cewa ya tallafa al'ummarsa daidai gwargwado.
Honorable Kabir Alhassan Rurum, wakilin ƙananan hukumomin Kibiya, Rano da Abin Kura majalisar tarayya kenan. Sai dai kuma Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, malami a jami'ar Bayero a nan Kano, na mai ganin cewa wannan rigimar da 'yan majalisa suke yi ba abin mamaki ba ne. Duba da yadda dama tuni ake ganin sun yi ƙaurin suna wajen gaza sauke nauyin wakilcin da talakawa suka yi musu.
'Yan siyasar ƙasar nan, ko na ɓangaren majalisa ko na ɓangaren zartarwa, abin da ya shafi al'umma ko ya dame su ba shi ya fi damun su ba. Kullum sun fi damuwa da buƙatun kansu. Saboda haka wannan magana ta lambar girma ba wani baƙon al'amari ba ne. Haka aka san su, haka suke yi. Abu na biyu kuma, ita kanta lambar girmar an san ba wai wani tsananin cancanta ne yake sawa a baiwa mutum ba, illa gwargwadon wato yanda ake haɗuwa a kashe mu raba da kai, gwargwadon muƙaminka. Ko ma ka ce a dai wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, gwargwadon girman laifukanka musamman ga al'ummar ƙasa, gwargwadon girman da ake ɗauke ka da shi. Don haka ni 'yan majalisar wakilan ma sai suke bani mamaki da cewar tunda sun san da yadda ake ba da lambar, a wannan lamba ai tana nuna Cewar sanatoci, musamman shugabansu, ya fi kowa tafka ta'asa a Najeriya, shi yasa aka ba shi babban lamba. Meye nasu na su ce sai an ba su irin ta, in dai ba su ma suna son su ce bai fi su tafka ta'asa ba? Wannan abin da ya kamata talakawa su fahimta kenan, don haka su fita sha'aninsu, kar wanda ya taya su da uffan akan wannan dambarwar. Sannan kuma ma in lokacin zaɓe yi kuma su daɗa gane cewar ina suka dosa, su daɗa sanin inda za su saka ƙuri'a.
Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano kenan. Da yake batu ake na lalubo wa Najeriya mafita daga cikin halin da ta shiga, wanda hakan ta tilastawa yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya kwaskwarima, ta yanda duk abin da za a yi a nan gaba za a gudanar da shi bisa doron doka da oda. Wannan dalili ne ya baiwa al'ummar Najeriya damar tofa albarkacin bakin su wajen bayar da shawarwarin da suke ganin idan an bi su za a samu sa'ida a nan gaba. Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar jam'iyyar PDP kuma Wazirin Adamawa, ya shawarci majalisar dattawa kan ta shigar da dokar sauya fasalin tsarin shugabancin ƙasar nan zango biyu da yake baiwa shugaban ƙasa da gwamnoni damar shafe tsawon shekaru 8 akan kujerar mulki zuwa falle ɗaya da zai dawo da mulkin shekaru 6. Duba da yanda yake ganin hakan shine tsarin da zai tsamo wa ƙasar kitse daga wuta. Da yake yin tsokaci dangane da wannan batu, shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ACF reshen jihar Jigawa, Ambasada Aminu Dalhatu, ya bayyana cewa wannan ba shine abin da yake damun al'umma ba. Domin kuwa ko shekara nawa shugaba zai yi, matuƙar ba nagartacce ba ne, babu wata fa'ida dangane da wannan.
Ba shi ne matsalar mu ta siyasa ba. Ko shekara nawa ne ma, matuƙar shugaba ba nagartacce ba ne, ba zai fitar da mu daga cikin halin da muke ciki ba. Abin da za mu mai da hankali, in an zo zaɓe, a zaɓi mutanen ƙwarai wanda suka damu da mu, wanda za su kula da al'amuranmu, wanda za su kai mu ga mafita. Amma wani zancen shekara nawa shugaba zai na banza ne, ko mutuwa ya kai, me amfani?
Dangane da batun gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa, akwai batu na samar da 'yan sandan jihohi. Ya ƙungiyar Arewa Consultative Forum ta kalli wannan abin? Shin akwai alfanu ku a cikinsa?
Ni a ra'ayina ban yarda a yi wani 'yan sandan jihohi ba. Da an yi kuma sun yi tasiri, ba ma na jihohi ba, har na ƙasa da jiha akwai. Da akwai 'yan sanda su ne a tarayya, akwai 'yan doka su ne na NA, akwai kuma 'yan gadi a districts. Komai ya yi, amma yanzu ba zai yiwu.
Ambasada Alhaji Aminu Dalhatu kenan. Da wannan batu kuma bari shirin ya karkata akalarsa zuwa fannin tsaro, inda muka jo shahararren ɗan ta'addan nan da gwamnati ke nema ruwa a Jallo, Bello Turji, na bayyana cewa duk da baya tsoron mutuwa ko kaɗan, amma yana ganin lokaci yayi da ya kamata a zauna a teburin sulhu domin lalubo bakin zaren da zai samar da zaman lafiya a jihar Zamfara. Sai dai a ra'ayin Sale Yahaya Taki, ɗaya daga cikin masu kishin arewacin Najeriya da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum, ya bayyana cewa tuni aka bar kare tun ran tibani, kasancewar ministocin tsaro da ake da su tun daga babban zuwa ƙarami ba su da wani amfani, kuma idan har da gaske ake yi wajen samar da tsaro a Najeriya, to fa lokaci yayi da ya kamata a sauke su don baiwa waɗanda za su iya dama.
Shugabannin ne arewa, gashi nan an zo kuna kallo ana zancen arewa arewa, dama an lalata arewa, duk yan maula ne arewa, duk yaran mu wasu barayi ne, wasu yan ƙwaya ne, wasu yan maula ne, karatu ma ba iya zuwa arewa, kuma ga ana ta kashe mutane. Ya kamata shugabannin arewa Consultative Forum, shi Walin Dutse, ku fito shugabannin arewa ku sauke Badaru, a sauke Matawallin nan. Kani Allah ya za a sa ido ana ta zancen wai a raba arewa, a raba arewa, mu ba mu yadda ba. Haka ake kirawo a je a sami yan majalisa. Menene amfanin Badaru, me amfanin Matawalli? Sai a ta kawai ana ta maganganu kawai wanda ba su taso ba, ana ta lalata arewa, ana ta kashe mutane. Ya kamata shugaban arewa, ina kira ga shi Walin Dutse, ya kamata kai ne shugaban ta, kuma tunda kana da ƙoƙari ku taru ku shugabannin, menene amfanin Badar, menene amfanin Matawallin, a sauke shi mana. Kuma gwamnonin mu kuna kallo sai shi me kuke yi, sai facaka kuke da kuɗaɗe ma cikin yunwa da bala'i da sauransu. Gwamnonin arewa kuna kallo ana ta kashe arewa, da za ku iya komai ba sai expenditure, sai harkar kuɗi, ku dai harkar kuɗi, ku je ku ta ɗora yara a lokacin gama suna cutar mutane, ba su yi mulki ba. Saboda haka ya kamata wannan shugaban Consultative Forum arewa, wannan Walin Dutse, fito gaba ɗaya ko sati biyu kada a yi, a je a sauke Badar, a sauke Matawallin wannan. Dole ne ana ta kashe mutane, sai a ta ce a raba arewa. Mun shirya, me muka shirya? Mun shirya raba arewa da yan ƙwaya, muna da mutane yaran mu yan ƙwaya, barayi, sauransu, ba a iya cin abinci, da haka za a raba arewa. In an raba arewa da me za mu ci gaba? Saboda haka ya kamata a sauke Badar, a sauke Matawalli. Ni ina kira ga shi shugaban Consultative Arewa Consultative Forum Walin Dutse, kiran da nake gare ka, a je da ƙungiyar ta sa a sauke Badar, a sauke Matawalli. Duk wani kuma zargin da ake Matawallin a kama shi, a sauke shi, a bincike in gaskiya ne, a san abin da gwamnati za ta yi masa. Ana ta surutai kawai sai an tashi arewa da matakan ta yi ta lalace, duk ta riɓe ta ba abin da take yake.
Dangane da wannan batu ne Teburin Gauta ya tuntuɓi Ambasada Abdullahi Bakoja Adamu, masanin tsaro kuma shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa reshen jihar Kano, wanda ya bayyana cewa yin sulhu alkhairi ne, sai dai idan aka tashi yin sulhun ya kamata a yi la'akari da abin da zai kawo zaman lafiya, dan ganin ba a yi abin da za a zo ana cizon yatsa ba.
Matakin da Bello Turji ya ɗauka na yarda cewar a yi sulhu da gwamnati wani abu ne da ya kamata a yi nazari sosai a kai. Sulhu na iya zama hanya mai kyau idan an yi shi da gaskiya da kuma cikakken riƙon amana daga ɓangarorin biyu. A matsayina na tsohon jami'in tsaro da kuma shugaban ƙungiyar Fulani a yanzu ta jihar Kano, ina ganin abu mafi muhimmanci shine a tabbatar da cewa duk wani sulhu da za a yi ya zama an tabbatar da cewa zai kasance mai inganci kuma mai ɗorewa kuma zai kawo cikakken tsaro ga al'umma. Haka zalika wajibi ne a kula da bukatun dukkan ɓangarorin da ke da hannu a rikicin, ciki har da manoma da makiyaya, don tabbatar da zaman lafiya da fahimta mai ɗorewa. Zan ba da shawara ga gwamnati da ta sanya tsari mai kyau da zai tabbatar da cewa duk wanda ya tuba yana bin ka'idoji kuma aka tabbatar da cewar da gaske ke yi, to babu laifi a tafi da shi, a kula da shi, a yi masa abin da ya dace. Ba don komai sa nake ta maimaita cewar a tabbatar da cewar da gaske mutum yake ba, sai dan cewar an sha maganan sulhun nan, an sha ce mana 'yan Boko Haram sun zo sun tuba, sai kuma gobe ka ji an ce maka sun koma. 'Yan bindigan nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba, an yi a Zamfara, an yi a Katsina, mun gani, amma duk da haka sai daga bayan kwana ɗaya biyu ka ji kuma sun koma sun ci gaba da wannan yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da cutar da al'umma. Duk da cewar na ambaci kaina a matsayin shugaban Fulani, to lalle al'umma ta sani cewar dukkanin wani bafilatani na gari baya tare da wannan ta'addancin a tarayyar Najeriya. Muna adawa da su, babu wata alaka ta kusa ko ta nesa da mu da wa'annan azzaluman masu ta'addanci a tarayyar Najeriya. Lalle gwamnati da mahukunta su zama masu lura ga wannan al'amari da ya gagari kundila ɗauka, domin wai yawanci Hausawa kan ce idan aka bi ta ɓarawo a bi ta mabi sau, saboda dole ne sai an yi bincike an ga cewar menene ma ya jawo su wa'annan filanin suke aikata wannan ta'addanci. Idan aka bincika aka tabbatar da abin da ya jawo, to shine fa za a iya maganin su, domin sanin cuta shine rabin magani.
Da wannan batu kuma bari shirin ya yi dawayya jihar Kano, farawa da ɗaukar kalaman Honorable Babban Alhaji Sagagi daga jam'iyyar NNPP, inda yake mika godiyarsa bisa irin aikace-aikacen da gwamnatin jihar Kano take yi na samar da fitilun sola kan titunan jihar Kano.
Mutanen Ɗorayi suna godiya, sun ga sola, sun ga wuta, suna sana'arsu, kuma alhamdulillahi hanya ta yi kyau, kuma Ɗorayi ta fara samun zaman lafiya, ga police station an kusa ƙarasa ta. Mutanen Zoo Road, mai girma gwamna sun ce a yi musu godiya, wuta ta zo, sola ta zo, kuma da gyaran aiki. Mutane waɗanda suke Airport Road su ma sun ce a yi musu godiya, sun ga sola. Mutanen jihar Kano suna godiya da irin abubuwan da mai girma gwamna yake yi da gyaran titika da Karma take yi, wanda yanzu hanya idan mota ta zo lu za ta wuce babu hayaniya.
Amma baka jin cewa wasu na ganin kamar gwamnatin ta bar jaki ne kawai tana dukan taiki dangane da batun yin abin da watakila al'umma shi suke da buƙata a yanzu?
Babu abin da al'umma suke da buƙata illa abubuwa guda uku. Abu na farko, ka kula da al'umma wajen lafiya. Abu na biyu, ka samar wa al'umma inda za su je su sana'a su neman kuɗi. Abu na uku, ka tallafa wa al'umma domin halin da ake ciki. Duk waɗannan abubuwa ba abin da mai girma gwamna baya yi, jama'a jihar Kano shaida ne, sun tabbatar yana cika musu alkawari.
Za iya cewa ba iya SSA Babban Alhaji Sagagi bane kaɗai ke mika godiyarsa ga gwamnatin jihar Kano, domin kuwa shi ma Godo Ahmad Kanta ya shigo da tasa godiyar ga jagororin Kwankwasiyyar.
Ina miƙa saƙo Alhaji Yahaya Salisu Malaja kamfanin Aluminium game da Kwankwaso da Ari'a Kwankwasiya na duniya. Ina miƙa ma Abba Gida Gida godiya. Ina miƙa ma da Kwamara Sani Abdulsalam godiya da Biliya Ciyaman Ungogo na Fati NAPP da kuma Tijjani Amaru Ciyaman ƙaramin hukuma Ungogo. Mu dai mun gode wa Allah da Kwankwaso ya ceta wa'annan mutane. Zuwa gaba za mu fita daga cikin buhun barkono. Amma in ka ce NIPP ko Kwankwasiya amana, kowa ya san cewa mu ba mu da wadara, gaskiya muke yi, domin kuwa ita ce za ta kawo mana ci gaba. In kuka biyo taliya da shinkafa, ko duk wanda ya shiga ya karɓa ko ya sa kan shi wahala. Mu dai ba za mu bi kuwa. Alhaji Yaha Salisu Malaja na kamfanin Auru yana roƙonku duk ku haɗu a zaɓi Amiru Tijjani ya gama ciyaman Zaɓaɓɓe ko wallahi Ungogo za ta canja. Titi ya fi sauran aiki. Kano ba za mu ba shi ko kantila ba a wa'annan APC nan. Ni na bi ku sani Barau Jibrin. Da haka je dinda ja hankalin mutane yana ba ku atumfa, yana ba ku taliya don ku so shi. Da ya sami mulki wallahi juya muku ba zai. Mi'a ma ya ha malaja ina mishi godiya domin kuwa amirin nan ya yi daidai. Kuma jama'a Ungogo ku haɗa kanku ku yi gile-gile, makaranta, asibitoci, duk ku zo kamfanin shi ya ko kwano almenu a ko gilan duk kayan da aka siya a hannun shi wallahi ba zai ci amanan kuma.
Fitar Godo Ahmad ke da wuya, shi ma Lawan na Jume ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kabo ya shigo da nasa yaban ga jagororin su bisa damar da suka bashi na tsayawa takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP.
Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, kuma muna ƙara godiya a gare shi da ya bamu wannan nasara, kuma muna ƙara godiya ga shugabanmu, jagoranmu, shugaban ƙasa na gobe da izinin Allah, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagora mai adalci, jagora da ya abin da ya kamata. Allah ya saka mai da alkhairi, shi ma Allah Ubangiji ya sa 2027 ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Sannan muna ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano da mataimakin gwamnan jihar Kano, shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano da jagoranmu na ƙaramar hukumar Kabo, Honorable Nasiru Sule Garo, a bisa wannan dama da suka sahale mana ta zama wa 'yan takara da su wannan jam'iyya takara mai albarka ƙarƙashin jagorancin wannan ɗarika ta Kwankwasiya. Muna godiya, Allah ya saka masu da alkhairi. To abin da zamu shaida wa al'umma shine harka ce ta Kwankwasiya. Ita Kwankwasiya jan hali jan aiki. Kwankwasiya ilimi kyauta, haihuwa kyauta, ba mata jari, ci gaba da harkar noma. Wannan abubuwa da wannan gwamnati ta ɗauko mai albarka shi zamu ci gaba mu ɗora mai aiki kafaɗa kafaɗa da mai girma gamna da mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi domin ci gaban wannan ƙaramar hukuma tamu. Wannan abubuwa za mu ci gaba da su da izinin Allah. Wannan tsari kowa ya san jagora guda ɗaya ne a ƙaramar hukumar Kabo, Honorable Nasiru Sule Garo, shine jagoran wannan tafiya. Muna tare, muna tafiya tare domin ci gaban wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka.
A daidai lokacin da wani rabin Lawan na Jume ke bayyana farin cikin sa dangane da bashi wannan damar tsayawa takara a ƙaramar hukumar Kabon, su kuma al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso bayyana ɓacin ransa suke yi bisa karɓe takarar gwaninsu da aka yi, kamar yadda muka ji Abubakar Sardauna na kokawa.
Shawara zan bayar ga mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da duk wani mai faɗa aji a Kwankwasiya. In dai ana so siyasar Kumbotso ta miƙe a taimaki mutane, to wannan bawan Allah shi muka sani a Kumbotso, shi yake ɗaukar nauyin mutane, shi yake tiritiri da mutane. Wai dan Allah ina zai kai wannan mutane yau in kuka ce an ƙwace wannan takara? Ba zai yiwu a bamu takara da hannun dama ba a zo a ce za a ƙwace da hannun hagu. Ba ma so a dawo mana da takararmu. Ali Musa Dan Maliki muke so, Hadoka muke so. Mu muka san Kumbotso, muka san cikin Kumbotso, muka san siyasar Kumbotso, kamar yadda mai gidanmu Ali Musa Dan Maliki kaf Kumbotso yan siyasa Kumbotso wallahi ba wanda ya fi iya siyasa Kumbotso saboda mu'amalarsa da sauransu. To saboda haka wannan takara da aka bamu in aka ce za a ƙwace ta mun ba zai mana kyau ba. Saboda mu ba akwai matakin da zamu iya ɗauka. Mu ma yan siyasa ne. Ali Musa Dan Maliki shine kwankwason mu, shine abban mu, shine kwankwasiyar mu. Saboda haka duk inda ya ce mu je za mu je. Saboda haka muna kira, muna ba da shawara kada sake ai wannan gangancin. Muna jan hankali Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, in dai siyasa ake so a yi da gaske, siyasa ake yi dan al'umma ake yi, to ga wanda al'umma take so da aka bashi takara suna munna, suna kawo gudunmawa, an sa mutane sun buga bana ta dubu ɗaruruwa, an kawo motoci, ga huluna, ga riguna, ina za mu kai su? Saboda haka billahi a dawo mana da takara.
Abubakar Sardauna daga mazaɓar Mariri a ƙaramar hukumar Kumbotso kenan. Sai dai duk da wannan wutar siyasar da ke neman tashi a cikin gidan jam'iyyar NNPP, ita kuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta KANSIEC na ci gaba da ɗaura ɗamarar gudanar da zaɓen da ke tafe. Kamar yadda muka jiyo shugaban hukumar Farfesa Sani Lawan Malumfashi na bayyanawa a taron wayar da kan al'umma da suka yi dangane da yadda za a gudanar da zaɓen wanda suka yi a shiyar Kano ta Arewa da ke da headquarter ƙaramar hukumar Bichi.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano an kafa ta ne domin ta shirya zaɓe, ta tsara zaɓe, ta gudanar da zaɓe, kuma ta sanar da zaɓe insha Allah. Mai girma wakili, wannan aiki za mu kammala shi ran 20 ga wata na Oktoba idan Allah ya kai mu da izinin Allah, nan da kwana 25 kenan. Saboda sanin muhimmancin wannan aiki muka ga ya kamata ya dace mu zagaya lungu da sako na jihar Kano, faɗakar da mutane, mu ilmantar da su, su waɗanda za a zaɓa ɗin da su wanda za su zaɓen akan ƙudurori da dokoki na zaɓe, domin su yi ayyuka na zaɓe da gudanar da zaɓen bisa doro na tsarin mulki da doka da al'ada da ƙudurori na addinin musulunci. Wannan shi ne kama wannan gari mai daraja, mai albarka, mai tarihi domin mu gana da shugabanni na jam'iyyu da shugabanni na mata da shugabanni na matasa da shugabanni na al'umma da na addinai da su 'yan takarkaru ɗin su kansu, domin mu ilmantar da su, mu faɗakar da su, mu ja hankalinsu akan abin da ya dace.
Kuma mu ƙara jaddada aniyarmu domin samu natsuwa cewa wannan zaɓe da izinin Allah za mu yi shi babu fashi. Shi ne muka ja hankalin waɗannan mutane domin su ƙara fahimtar muhimmancin wannan zaɓe kuma su ba mu goyon baya a yi wannan zaɓe, domin yana ɗaya daga cikin ma'auni na kishi su ba da goyon baya a yi wannan zaɓe.
A daidai lokacin da hukumar zaɓe ta jihar Kano ke bayyana shirin ta na gudanar da zaɓe a nan gaba, tuni ita kuma takwararta ta jihar Jigawa take dab da gudanar da nata zaɓen a ranar Asabar mai zuwa. Har ma muka ji ɗan takarar ƙaramar hukumar Roni, Dr. Abba Ya'u Roni na bayyana wa al'ummarsa irin yadda za su sharɓi roman dimokuraɗiyya a ƙarƙashin jagorancinsa.
Abin da muke so kuma mu yi, especially koyi da shi shugabanmu mai girma gwamna Malam Umar Namadi Ɗanmodi, wanda kowa ya sani mutum ne wanda yake kawo al'umma ci gaba kala-kala. To muna so mu bi sahunsa domin mu kawo irin waɗannan ci gaba a ƙaramar hukumar Roni. Muna so mu zo mu haɓaka ilimi daga matakin farko yanda ya taɓarɓare ya lalace, sannan muna so mu kawo harkar ci gaba a ɓangaren aikin noma, especially issue na food security. Kowa ya san yanzu harkar abinci ta yi tsada, mutane ana kuka abinci abinci. To muna so za mu kawo hanyoyin da za mu buɗaɗa wa al'ummarmu su samu ɗan jari da kuma abubuwan yin aikin gona in Allah yadda. Ina so na jaddada musu in Allah ya yadda ba za mu ba su kunya ba, za mu kawo musu abubuwa da dama masu kyau wanda za su canza yanda lamura suke tafiya a ƙaramar hukumar Roni. Misali, akwai matsala ta security. Wannan security kuma a iya ɗan binciken da muka yi mun gano yara ne masu zama haka nan masu shaye-shaye suke zuwa su ɓalle shaguna, sannan suke tsallakawa gidajen mutane. To muna da wani program da muke so za mu empowering dukkanin yaranmu da suke shaye-shaye. Za mu ɗauko malamai su ɗan koyar da su addini, sannan za mu ɗauko wanda suke sana'o'i su koyar da su sana'o'i, sannan za mu ba su jari in Allah ya yarda, kuma za mu bibiya mu tabbatar da suna amfani da wannan jarin da aka ba su.
Da kalaman na Honorable Dr. Abdullahi Roni ɗan jam'iyyar APC, shirin zai dawo gida jihar Kano, inda muka jiyo Maraƙisiya Idris na bayyana jin daɗin ta a bisa irin yadda M Nasir Ja'oji ke yi wa al'umma hidima ba dare ba rana.
Na zo na yaba wa jigo uba a jam'iyyar APC, wato M Nas Ja'oji, a bisa tiritiri da yake ga al'umma karamar hukumar Tarauni da ma Kano baki ɗaya.
Kamar me yi wa al'ummar karamar hukumar Tarauni?
Daga cikin abubuwan da M Nas Ja'oji yake, abubuwan suna da yawa. Kwanan nan ya yi empowerment na jama'a, ya taimaka wa matasa domin daman ya daɗe yana taimaka musu, yana raba su da zaman banza, ya taimaka wa mata da jari daga kan miliyan 1, masu motoci, masu mashina, keken ɗinki da sauransu. Domin shi M Nas Ja'oji daman mai taimako ne. Ban ga dalilin da zai hana M Nas Ja'oji ya fito takara ba zaɓe shi a ƙaramar hukumar Tarauni.
Duk wannan tallafi da M Nasir Ja'oji yake, yawanci 'yan jam'iyyar ku ta APC ake yi wa, babu sauran al'ummar karamar.
A'a, shi M Nas Ja'oji ba haka yake ba, mutum ne mai taimaka al'umma, ba ruwanci daga jam'iyyar da ka fito. Shi sa wa ma ake nemo mishi mutane masu neman taimako, yake taimaka musu ba tare da ya san jam'iyyar da suke ba.
Bayan tallafa mutane, me yawa al'ummar karamar hukumar Tarauni wanda za a gani a ce shi yayi?
Mutumin da ya ɗauki matasa ya ba su abin yar ba su da zaman banza da shaye-shaye, aiko ya taimaki mutane.
Babu wata rawa da ya taka a ɓangaren ilimi?
Duk yaran da suke karamar hukumar Tarauni, in dai mutum ya zo da buƙata, yana taimaka musu da registration da kuɗin makaranta da sauran bukatu na rayuwa. Bayan haka kuma shi M Nas Ja'oji yana bi gida-gida yana taimakawa iyaye da marasa lafiya, taimakon marayu da sauran ƙananan yara. Daga ƙarshe yana yi wa al'ummar jihar Kano da ƙaramar hukumar Tarauni da su yi haƙuri su ci gaba da goya jam'iyyar APC baya, domin idan dai har a jam'iyyar APC ana tare da irin M Nas Ja'oji, a shekara ta 2027 jam'iyyar APC ta ce za ta mulki jihar Kano.
Maraƙisiya 'yar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da wannan shirin na yau ya kammala. A madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.